Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 30. Da sauri Jalal ya ƙarasa ya riƙe hannayenta, kana ya ce, "This is none of your fault. The Dasukis are to blame, su ne sila. And they must all pay for it and single crime they had committed. Share hawayen nan, I don't want to see them." Gyaɗa masa kai kawai ta yi tana share hawayen. Jalal ya ƙarasa wajen Ansar yana faɗin, "So what? What will you do now, Anthony? Kana ga tafiyar nan namu za ta yi kuwa? Asma need you now. Ya kamata a yi zaman nan har kwana 3 da kai. Sannan now I'm afraid to leave my family all alone. Ina jin tsoron kar wani abu ya same su. Looks like Alhaji Kasim is desperate. He's willing to do anything to take his out of prison. He's capable of anything." Ansar ya dafa sai ce, "You are quite right, Jalal. But that doesn't mean za mu ƙyale su ya ci gaba da ta'addanci da kashe innocent souls. Sannan ka san prosecution office ne suka tura detectives ɗin don gudanar da bincike. Ba zai yiwu ma a ɗaga musu rana ba. Sannan you the only one that knows the place. So you really have to go. Don't worry about your family. Ni da Hafiz muna nan, we will look after them insha Allah. You have my word." Gyaɗa kansa Jalal ya kafin ya ce, "I trust you, Anthony. Allah ya ba mu sa'a, ya ɗaura mu kan azzalumai." Ansar ya amsa da amin summa amin. Wayar sai latsa lambar Detective Amir, kana ya ce, "Detective, ba mu gan ku ba." Daga ɗaya ɓangaren detective ya ce, "Mun riga mun wuce, Anthony. You also should be on your way because we want to do this as soon as possible." Ansar ya amsa da, "Okay, detective. Yeah, right, sure." Bayan ya katse wayar ya dubi Jalal ya ce, "Jalal, you need to get going. Sun riga sun ɗauki hanya and the prosecutor yana expecting report ɗin before our upcoming trial. Kar ka mance maganar doctor ɗin, do anything you can reach him. We will be on touch." Gyaɗa kansa kawai Jalal ya, amma har cikin ransa tunani yake Allah ya sa kuɗin jikinsa su ishe sa. Salama suka kuma yi da Anna da Zubaida, Ansar ya kai su har tasha. Isowarsa garin kenan sai wani cicin magani yake. Tsaki ya kuma ja a karo na babu adadi ganin jikin mahaifin nasa har yanda Balele yake faɗin masa ba ne a waya. Inna ta ajiye masa damun fura a gabansa tana faɗin, "Ka sha abinci, ka ci abinci, ka kwaso hanya." Kau da kai gefe ya kuma jan tsaki a hankali gami da watsawa Baffa da ke kwance kan tabarmar azara wata uwar harara. Inna ta kuma nanata masa a karo na uku. A hasale ya katse ta da faɗin, "Inna, na ce maki ban sha, ban sha, ko dole ne?" Jiki har na ɓari Inna ta ɗaga ƙwaryar tana faɗin, "Ka yi haƙuri Baba wurin. Aradu ban san ka daina ci ba ne." Ya yi gajeren tsaki kafin ya ce, "Tashi, tashi ki kama su mu kai su asibiti." Babu musu Inna ta soma cicciɓan mijinta. Ko kallo ba su ishi Umar ba, ya ficewarsa waje yana karkaɗe key ɗin mota. Bayan sun isa garin da location ɗin da incident ɗin ya faru, suka soma kasancewar gari ya soma duhu. Nan da nan detectives suka soma aune-aunen su har da tape suna ɗaukar wajen a hotuna. Ganin wajen ya tuno masa komai, ya sa su tuna wancan baƙin daren ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya haka abubuwan nan suka rinƙa dawo masa kwanyarsa. Detective Amir kuma suna gama abin da za su yi suka ɗau hanyar Abuja a lokacin. Jalal kuwa bai ci ta barin gari ba. He really need to find the doctor. Admitting Baffa aka yi, Umar sai wani faffozewa yake yi, irin shi ga shegen nan. Likita na masa bayanin ciwon uban nasa ko kula sa bai yi ba. Ya ficewarsa yana faɗin, "It's none of my business. You can discuss that with his wife. Na yi iya abin da zan iya tunda na biya charges ɗin." Nano kan da zai yi ya hangi fuskar Jalal ya tunkaro ward ɗin. Cikin sauri ya laɓe har sai da Jalal ya wuce. A hankali ya furta, "What is that Jack doing here?" Shi kaɗansa ya saki wata murmushi a hankali kafin ya ce, "I'm pretty sure ka kawo kanka kabarinka." Jalal ya dubi likitan da ke gabansa cike da damuwa ya ce, "Yanzu doctor, baka san yadda zan same sa ba, baka san ina ya koma ba?" Dakta ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Dr. Hashim ya kwana 2 da barin asibitin nan, kai garin ma entirely. A iya sani na ma ba gwamnati ba ne ta canza masa wajen aiki. Waye gari aka yi aka rasa sa, he disappeared just like that." Hannu ya sa cikin gashin kansa yana cukurkuɗa su kafin ya ce, "I know it. They will do anything in their powers to hide that invisible so-called doctor. Damn it." Dakta ya dube su kafin ya ce, "You alright?" Ɗan kallon dakta ya kafin ya ce, "Oh yeah, I'm fine. Anyway, na gode ƙwarai dakta. Please, idan ka ji wani abu game da wancan dakta ɗin, please let me know right away."
Dr. Mad ya gyaɗa kansa kafin suka yi exchanging phone number da Jalal. Har bakin asibiti ya rako Jalal kafin ya koma. Tunani ya soma yi, where would he stay to spend the night? Gashi babu wadataccen kuɗi a jikinsa balle ya kama room a hotel. Gashi shi ba sanin kowa ya ba. Agogon hannunsa ya duba kafin ya furta Shatima a hankali. Wayar Shatima ya shiga nema, sai da ta yi ringing har kusan sau uku kafin aka ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren da murna Shatima ya ɗaga suka soma gaisawa da hirar yaushe rabo. A gurguje Jalal ya faɗa wa Shatima gashi a yankinsu. Shatima har da wani ɗan ihu da tsallen murna kafin ya ce, "I will come and get you, bro." Murmushi Jalal ya kafin ya ce, "No, no, you don't have to that, zan zo da kaina, idan na iso sai na kira ka." Shatima ya zo ya ɗauke sa, Jalal ya ƙi amincewa. Dole ya haƙura aka bi ra'ayin Jalal. Daga bayan bishiyar da ya laɓe ya gama jin hirar Jalal, sannan ya gane ina ya dosa, shi kaɗai ya fashe da dariya kafin ya shiga neman layin Balele. Balele yana ɗagawa ko gaisawa ba su yi ba, Umar ya ce, "Kana tasha ne?" Ɗan tsaki Balele ya kafin ya ce, "To idan ina tashar me zan maka?" Dan har yanzu ma fushi yake da Umar. Gajeren tsaki ya kafin ya ce, "Ka faɗa min mana, ba na son wulaƙanci." A taƙaice ya ce masa, "A'a, bana nan." "Ok, su Boris fa, kana ga zan same su?" Da mamaki Balele yake faɗin, "Yau kuma kai ne da neman su Boris, me za su yi maka?" Cikin sauri ya ce, "A'a, no, babu komai. Kawai so nake yi mu ɗan gaisa don yau yau zan wuce, ka san ba zan iya kwanan garin nan ba." Balele ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Umaru, ka yi hattara da duniya. Ita fa wannan rayuwa da kake ganin ta, wallahi ba komai ba ne ba, face gaba ɗaya ka canza, ka koma wani abu daban. Kar ka mance, a da kai ne mai min nasiha na bi duniya da iyayena a sannu, amma yanzu." Cikin hasala ya katse sa da faɗin, "A'a, a'a, don't you dare scold me. Who the heck you think you are to lecture my authority? Ina ragar maka ne fa, for old time's sake. Me useless kawai." Daga haka ya katse wayarsa. Ya san probably Jalal bai isa bakin tasha ba, tunda acaɓa zai je shi. Da ɗan banzan gudu ya kwashi motarsa ya nufi tasha wajen aikinsa a da. Bai jima yana neman su Boris ba, ya same su a lungun da suke zama suna shan kayan maye. Ba su sha mamakin ganin canzawarsa ba tunda an ce ya tafi bulaguro. Haba, nan fa su Boris suka shiga masa fadanci. Shi kuma sai ɗaɗɗaga kai yake uwa namijin ƙadangare. Umar ya ciro kuɗaɗe ya miƙa masa kafin ya ci gaba da faɗin, "Kuna ji na? Za ku gansa wani ɗan dogo, bai da jiki sosai, fari ne sosai, mai yalwar suma. I want you guys to finish him off, kill him." Ƙazaza na tangaɗi yake faɗin, "Ka mana bayanin yadda za mu gane da yaren da muke fahimta." Umar ya ɗan tanƙwafo yana wage-wage kafin ya ce, "Ina nufin ku kashe sa har lahira." Dariya suka tuntsire da shi kafin suka ce, "An gama. Masu gidan rana kawai za ka ƙara mana." Babu musu ya ƙirgo kuɗi ya kuma ba su. Dan idan dai akan ya samu Zubaida ne ta zama mallakinsa, babu abin da ba zai yi ba. Daga nan ko asibiti bai koma ba, ya ɗauki hanyar Abuja cikin falfala gudu abinka da lafiyayyar mota. Zuciyarsa fari ƙal, ya kusa mallakar Zubaidarsa, the love of his life. Bai sha wahalar samun motar za ta fitar da shi zuwa cikin garin Gombe ba, sai dai matafiyar ba su da yawa. Sun yi nisa sosai kafin daga nesa suka hango danja ana dakatar da su. Direba ya soma salati yana ƙoƙarin sake sitiyari. Jalal da ke front seat shi ma salatin yake yi, yana tambayar direba me ke faruwa. "Bawan Allah, ai ina ga mazan daji ne." Daidai sanda suka bugi motar da sanda suna faɗin, "Tsaya, tsaya, ko uwarka ta haifi wata." "Mazan daji?" Jalal ya nanata a hankali. Fiffincike marfin motar suka yi, idanunsu a rurrufe. Ga sanduna da dangin su adda a hannunsu suke faɗin, "Ku fito, ku fito aka ce." Tsegege Jalal ke kallon su yana mamakin wannan wani irin rashin imanin, ganin har da mata a cikin motar suke faɗin, "A kwanta a ƙasa." "Ai kai ne ɗan iska, ba za ka kwanta ba ko?" Cewar ɗaya daga cikinsu. Jawosa suka shiga yi suka sauka jeji da shi. Yana faɗin, "Ina za ku kai ni? Ku karɓi abin da kuke so. Me za ku min?" Tum ya ji saukar murtukekiyar sanda a gefen kansa. Take jini ya watsu ya kwanta a ƙasa. Direba da sauran 'yan motar har da budurwarsu wacce da ita aka haɗa plan ɗin suka kwashe da dariya suka koma garin Dukku, don dama ƙarya suka masa ba za su samu motar Gombe a lokacin ba. Dukansa suke kamar Allah ne ya aiko su. Tun yana 'yan ƙara yana riƙe cikinsa har ya daina. Sai ka rantse hatsi suke bugewa yanda suke runtuma masa sanda da iya ƙarfinsu. Tun yana ɗan motsa yatsunsa har ya daina. Shatima ya kira wayar Jalal ya fi abin da ya fi, ga shi dai tana ringing amma ba a ɗagawa. Hankalinsa ya tashi sosai ganin dare ya soma ja.
Tsakar gida ya fito ci gaba da trying ɗin layin, still shiru, ba a ɗagawa. Amira ce ta hango sa daga kicin, ta je dafa indomie, ta ƙaraso tsakar gidan tana faɗin, "Yaya, wai Anti Zahida kake nema ne haka?" Harara balla mata kafin ya ce, "Ke wai ni sa'anki ne? Ƙarama da ke sai sa ido, yaushe ma na soma wannan wasan da ke?" Amira ta turo baki ta ce, "Au, gani dai na yi muna da little secret ɗinmu ni da kai, ko kana so na faɗa wa Umma?" Ta ɗan soma ja da baya tana dariya take faɗin, "Ranar da Anti Zahida ta zo kuka sha kukan soyayya." Tsalle ɗaya ya cafko ta kafin ya ce, "Haba little deal ɗinmu. Wannan ai wancan ai ya san halin Amira da shegen zuba uwa kurna. Zuwa yanzu sai ta yaɗa sa har kunnen Khalifa." Umma ce ta fito daga sashen Baba Waziri. Ta hange su ta san wata suke ƙullawa tunda ta gansu haka. Ƙarasowa ce tana ta watsa masa kallo kafin ta ce, "Uban me kuma kuke ƙullawa?" Amira ta washe baki ta ce, "Indomie nake dafa mana, ai ke ma za ki ci ko Umma?" "Rufe min baki." Umma ta katse ta kafin ta ce, "Ni za ku yi ma boko? Yaushe aka haife ki Amira? Wato ya ƙulla miki munafurcin da za ki faɗa ko? Ai dai kam idan aka gan ku ku biyu cikin shiri da juna, wata kuke ƙullawa tunda sam ba kwa zama inuwa guda." Shatima ya ce, "Umma, Amira fa only sis ɗita ce. Idan kin ga ina scolding nata, so nake ta zama good girl ne. Right little, right little?" Ya ƙara shi yana duban Amira da har ta soma sakin layi tana faɗin, "I mana, ai Umma ta zaci waya kake da Anti Zahida tunda ta ce ka mance." Jawo Amira yana faman toshe bakinta. Umma ta fisgo ta ce, "Munafuki, bar ta ta faɗa." Ta shiga tafe hannaye tana sallallami take faɗin, "Auho, wato Shatima har kuka ka soma yi saboda mace. Na shiga uku ni Amina, ban haifi lusari ba." Ta soma ƙoƙarin fisge wayan tana faɗin, "Ba ni daga uban da kake kira." Ran Shatima idan yayi dubu ya ɓaci, har ransa masifar Umma na damunsa. Miƙa mata wayar yana faɗin, "Haba Umma, ni shikenan ba zan girma ba a idanunki? Fa yanda kike ɗaukar Amira haka kike ɗauka na. To ga shi ki gani, abokina da nake baki labari shi nake kira. Ya ce min yana hanya kuma har yanzu bai iso ba. Gashi, see it yourself." Ya ƙarashe magana yana ɓata wayar. Fuska a murtuke ya wuce ɗaki. Baki Umma ta sake kana ta ce, "Ka fi shanu ɗaurewa." Amira ma baki a ture ta wuce ɗaki tana faɗin, "Umma, wallahi yanzu shi kenan kin sa zai fasa bani kyautar ma da ya min alƙawari." Taɓe baki Umma tai tana raka su da kallo. Ta soma tafiya tana faɗin, "Can ta matse maku, kun fi kusa." Bacci take haɗe da wasu irin mafarkai marasa kan gado. Idan ta yi farkin sai ta farka a firgice. Idan ta yi addu'a sai ta samu komai ya lafa mata. Hankalinta ya fi karkata kan son sanin halin da Jalal yake ciki. Tunda suka yi waya ya ce zai je ya nemi dakta ɗin, ba su sake waya ba. Haka kurum tunaninsu ya haifar mata da faɗuwar gaba mai tsanani. Miƙewa ta ta ɗau wayarta ta shiga neman layinsa duk da dare da ya ja. Haka wayar ta ringa ringing babu response. Hankalinta ta ji ya tashi sosai, haka kurum jikinta ya bata something is going on with him. She has a feeling he's in danger. Tsawa aka yi kasancewar hadari da ya haɗu sosai. Kecewar ruwan ya yi daidai da kecewar kukanta. Babu shiri Anna ta buɗe ido firgit ta hangi Zubaida da ke ƙanƙame da jikinta tana kuka. Miƙewa Anna ta ta kunna tocila tana faɗin, "Subhanallahi. Lafiya Zubaida, me ke faruwa?" Cikin kuka take faɗin, "Anna bai ɗauki wayata ba. What if something bad happens to him? What if his life is in danger? What if he doesn't come back to me? What if that was the last goodbye? What if ba zan sake ganin sa ba ma?" Gaba ɗaya ma gwiwoyin Anna ta ji sun sake sun yi sanyi. But she needs to be strong. Dan rungumo Zubaida ta yi kafin ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Zubaida. Jalal yana lafiya da izinin Allah and he will surely come back to us. He's doing this for us to live in peace. Na san probably yanzu bacci yake, shi yasa bai ɗaga wayarki ba, but first thing tomorrow morning ya ga missed calls ɗinki zai kira. Ki kwantar da hankalinki kin ji?" Gyaɗa mata kai kawai take yi, har lokacin hankalinta bai kwanta ba. "Oya, come here." Anna ta faɗi gami da buɗe mata hannayenta. Rungume ta ta rinƙa shafa bayanta a hankali tana mata tausasan kalamai masu kwantar da hankali. Ba shi ya iso garin ba sai wajajen ƙarfe 2 na dare. Da mamaki ya ga takalmin gardi a ƙofar apartment ɗinsa. "Kutumar ubanta," ya furta a hankali. Ya yi amfani da makullinsa ya buɗe falo. Jar ubancan. Kwalaben whisky ya gani masu ɗan karen tsada. Gefe ga ATM ɗinsa na Diamond Bank wanda bai san ya aka yi ya isa hannun Zulaihat ba. Stairs ya nufa yana karkaɗa kai yana lissafin cin uwar Zulaihat da zai yi a gidan nan. Da ƙarfin gaske ya tokari ƙofar sai da ta buɗe. Kwance ya hange ta saman rug shame-shame, ba sai an faɗa maka a shaye take ba. Tsaki ya buga ya soma toshe hanci yana mai shiga ɗakin. Quite messy and untidy kai Kai da ta jima daga ji ma ɗakin warin amai na barasa yake yi. Da ƙafarsa ya shiga shure ta yana faɗin, "Ke, ke, tashi dalla, ki tashi na ce." Bata tashi ba sai faman shure-shure da take yi. A fili ya furta, "What a fuck." Da ƙarfin gaske ya finciko ta gami da ɗaura mata lafiyayyen mari wanda ya sa ta buɗe ido firgit babu shiri. Tun tana ganin sa duru-duru har ta hange sa sosai. Yana tsaye gabanta sai huci yake kamar wani mayunwacin zaki. Ba ta taɓa tsammanin zai dawo yau ba. Cikin sauri ta soma faɗin, "Dama za ka dawo? Ban sani ba, I shall have place order for you." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.